Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa CNG ta buƙaci Buhari ya daƙile shirin yi wa arewacin ƙasar tsakiyar dabaruwa. Haka kuma an maye gurbin Abba Kyari da Tunji Disu. Za kuma ku cewa iyayen yaran da aka sace a Kano zuwa kudancin Najeriya su yi maraba da hukuncin kotu. A inda a ɓangaren labarin ƙetare kuwa an gano wasu gawaki a kogin Sudan da Habasha. Sai a ɓangaren labarin wasanni, inda 'yan wasan Najeriya Ese Brume da ta samu kyautar farko a gasar Olympics. To kanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, suna na Nasiba Adam Idris. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula na arewacin Najeriya ta yi zargin cewa ƙudurin dokar da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka zartar akan inganta harkar man fetur na cike da wasu kurakurai waɗanda za su iya cutar da al'umma da ke yankin arewacin ƙasar. Ƙungiyar ta ce ta haɗa kai da wasu ƙwararru wajen nazarin ƙudurin dokar, kuma ta fahimci cewa mai zai yi tsada a arewa fiye da kudancin ƙasar sakamakon ɗumimin da ke cikin dakonsa. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar, Nastura Ashir Sharif, ya shaidawa BBC Hausa cewa sun lura akwai zunzurutun rashin gaskiya da ban tsoro a cikin sa, don haka ba za su amince da shi ba. Ya kara da cewa tanadin da aka yi a cikin kudirin na amfani da kashi 30 cikin 100 na ribar da kamfanonin za su samu wajen haƙar mai a tudu ba zai biya muradin haƙar mai a arewacin ƙasar ba, saboda haka bai kamata shugaba Buhari ya sa hannu akan kudirin dokar ba. Ƙungiyar ta buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya mayarwa majalisar dokokin Najeriya wannan dokar kamar yadda ya shayi a baya, domin ta sake duba ta ta yi abin da ya dace ga kowa da kowa. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya IGP Usman Alkali Baba ya naɗa mataimakin kwamishinan 'yan sanda Tunji Disu a matsayin sabon kwamandan rundunar 'yan sanda ta musamman da ke yaƙi da manyan laifuka a ƙasar, wato Intelligence Response Team ko kuma IRT a taƙaice. Shi dai DCP Tunji Disu mai zai maye gurbin DCP Abba Kyari ne da aka dakatar biyo bayan zargin rashawa da ake masa. Sufeto Janar ɗin ya nemi sabon kwamandan da ya yi aiki bisa ƙwarewa da kuma nuna sanin ya kamata. Kafin naɗin nasa a matsayin sabon kwamandan wannan runduna ta musamman, Disu ya yi aiki a matsayin kwamandan rundunar aiki da cikawa ta RRS a Lagos. A ranar Lahadi aka dakatar da Kyari daga wannan mukami biyo bayan binciken da aka kaddamar kan tuhumar da wata kotun Amurka take masa na hannu a wata badakala ta cin hanci da ta shafi Abbas Raymond, wani ɗan Najeriya da ke fuskantar shari'a a Amurka. Ana zargin Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, da laifukan damfara ta yanar gizo da kuma halalta kuɗaɗen haram. Yayin binciken Hushpuppi an gano cewa Kyari ya taɓa karɓar cin hanci a wajen Hushpuppi, zargin da Kyarin ya musanta. Iyayen yaran nan da aka sace wa 'ya'ya a Kano kuma aka yi safarar su zuwa jihohin Anambra da Enugu da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya sun yi maraba da hukuncin da babbar kotun Kano ta yanke na shekara 104 a gidan gyara hali. Sai dai iyayen yaran su roƙi gwamnatin Kano da ta ƙara ƙaimi wajen neman sauran yaran da har yanzu ke hannun miyagun. Jimillar caji 38 ne aka tuhumci Mr. Paul One, guda daga cikin manyan masu kitse yadda aka rinka sata 'ya'yan mutane daga Kano kuma aka yi safarar su zuwa jihohin Anambra da Enugu, inda ake cinikayya su tare da sauya musu suna da ma addini. Bayan da kotun ta tabbatar da laifukan akan Paul kuma ya amsa dukkanin caji 38 ɗin, alƙalin Justice Zuwaira Yusuf Ali ta yanke hukuncin shekaru da 4 a gidan yari ga Mr. Paul. Baya ga haka, tilas Mr. Paul ya biya taron naira 100,000. Gwamnatin tarayya ta ce an gano mutum 32 ɗauke da sabon nau'in cutar corona na Delta a jihohi biyar. Shugaban hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa, wato NCDC, Dr. Chikwe Ihekweazu, shi ya bayyana haka a ranar Litinin yayin ganawa da kwamitin karta kwana da shugaban ƙasa ya kafa a Abuja. Dr. Ihekweazu ya ce 19 daga cikin a jihar Akwa Ibom suke, sai kuma sauran da ke jihohin Lagos da Cross River da Oyo da babban birnin tarayya Abuja. Tun bayan barkewar cutar da ta kashe miliyoyin mutane a duniya, jami'an lafiya ke nuna damuwa kan cutar corona, sai kuma gashi an samu barkewar sabon nau'in na Delta mai saurin yaɗuwa da kuma kisa.
Hukumomi a jihar Kwara na gudanar da bincike akan kisa wata yarinya mai suna Fatima Abdulkadir ya kimanin shekaru 18 ta hanyar ƙona ta da wuta. Wannan al'amari da ya faru a ƙauyen Mushe Gada da ke yankin ƙaramar hukumar Kayama a yayi matuƙar tayar da hankalin mazauna garin. Bayanai dai sun nuna cewa wata matashiyar da suke aikin tsaron wani kantin magani ne tare da marigayiyar mai suna Miraku ita ce ake zargin ta banka Fatima wuta a ɗaki a sakamakon wata rashin fahimtar juna da ta shiga tsakanin su. Malam Tajuddin Aliyu ya yi magana da yawun iyalan marigayiya Fatima, inda ya ƙarin haske akan yadda lamarin ya faru da kuma matsayarsu. Ya ce yarinyar ta rufe ƙofofi wajen guda uku tun daga ɗakin da Fatima take, sannan ta zuba mai ta taga ta kunna wuta. Ya kuma ce gawar na asibitin Ilori. Dan majalisar dokokin jihar Kwara mai wakiltar ƙaramar hukumar Kayama, Honorable Sa'adu Baba Ahmad, ya ce sun samu labarin akwai lamarin kuma har sun fara bin kadin batun domin tabbatar da adalci. Kakakin 'yan sandan jihar Kwara, Mr. Ajayi Okasami, ya shaida manema labarai cewa ba shi da cikakken bayani akan lamarin, saboda haka zai yi bincike akai kafin ya ce wani abu. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda mazauna wani yankin Sudan mai iyaka da ƙasar ta Habasha sun ce ruwan kogi ya kaɗo gwamman gawawwaki daga kogin da ke da iyakar ƙasar da Habasha. Yawancin gawawwakin dai na ɗauke da harbin bindiga, yayin da wasu kuma aka ɗaure musu hannaye. Kogin Seti da 'yan Habasha ke kira da Tekeze a yankin Tigray yake, wanda yake fama da tashin hankali, kuma nan ne dakarun gwamnati da aminansu ke gwabza faɗa da 'yan tawayen yankin. Wani jami'in lafiya da ya tsere makwabciyar Sudan ya shaidawa kamfanin dillacin labarai na Reuters cewa a makon da ya wuce ya binne gawawwaki 10, sannan an sake gano gawawwakin mutane 28, ciki har da wasu takwas da aka gano a ranar Litinin. Shi ma kamfanin dillacin labarai na AP ya ambato wani jami'i a Sudan na cewa hukumomin yankin Kassala sun gano ƙarin gawakin mutum 50 da ake kyautata zaton waɗanda suka tsere ne ga tashin hankalin da ake yi a yankin Tigray na ƙasar ta Habasha. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni. 'Yar wasa Ese Brume ta ɗauko wa Najeriya kyautar farko a gasar wasan Olympic da ake yi a ƙasar Japan bayan nasara a tsallen mita 6.97. Ta yi nasara a kyautar tagulla a tsallen mata da aka yi a safiyar ranar Talata. 'Yan wasan Amurka Brittany Reese ta samu kyautar azurfa da tsalle kamar na takwararta Brime, amma sai ta fito a ta biyu. A ƙoƙarin da ta yi a karo na biyu, 'yar wasa Mihambo ta yi nasara a irin na Brime, yayin da 'yar wasan Serbia Ivana Spanovic ta yi nasara a zagaye na uku na mita 6.91. Da aka zo zagaye na ƙarshe, an yi fafatawa ne tsakanin 'yar wasan Najeriya da Mihambo da kuma Rese domin samun kyautar zinare. Tsallen da Mihambo ta yi na ƙarshe na mita 7 shi ya bata damar matsawa gaba har ta samu kyautar zinare. Breme ta karkare da tagulla, ita kuma Rise ta samu azurfa. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namun wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran. Kada ku manta kuma za ku iya ci gaba da bibiyar a tashar Unity TV a dukkanin shafukan sada zumuntanmu wanda suka hada da Facebook, Twitter da Instagram, dukkan su @UnityTV. A madadin kwa da kwa, musamman ma ni Nasiba Adam Idris da na karanto, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.